لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أولا درينا ثلاثة درين قوم شابير قوة ذو القعدة، هجرة 1446، wanda ya dace da daren 13 ga watan Mai ayyar miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh a cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir na Ibn Qudama, da kuma karatun arud cikin littafin Mizanu Zahab fi Sina'ati Shi'ril Arab. To ba mu gushe ba muna babin al'amru, babin al'amru, inda muka ce al'amru shine istida'ul fili bil qawli ala wajhi al-isti'la. To kilafi tsakanin jumhur da kuma asha'ira akan ma'anan al'amru. Shi sigatul amri ɗin nan shine amru din if'al ko wal yaf'al, ko amru dai abin nan wata magana ce kawai take cikin zuciya ko cikin tunani, cikin ƙwaƙwalwa, kawai harshe na wakiltanta ne. To za mu tashi inda mai littafi yake cewa qulna hadha la yasihhu liwajhaini. Domin su masu itiradi wa jamhur sun ce ai sigar amru ɗin nan yana haɗawa da amru da kuma wasu ma'anan naki waɗanda ba amrun ba ne. Daga cikin waɗannan ma'anan naki akwai nadabu, akwai ibahatu, akwai ikramu, akwai ihanatu, akwai tahdidu, akwai ta'jizu, akwai taskhiru, akwai taswiyatu, akwai du'a'u, akwai khabar, akwai tamanni ma. Saboda haka ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan, wato al'ijab, a ce shine amru, kamar tahakkumi ne, magana ce kawai da babu hujja. To kan wannan itirabi Ibn Qudama yanzu zai yi magana. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, qulna hadha la yasihhu liwajhayn. Wannan magana, wannan itiradi da mai itiradi ya mana ba zai inganta ba saboda dalilai biyu ko saboda fiskoki biyu. Ahaduhuma, na farkonsu, mukhalafatu ahli lisan. Idan mun ce amru bayi da siga mai zaman kanta, to wannan ya saba wa masana harshen larabci ko ma'abuta harshen larabci, domin su suka gaya mana cewa amru yana da siga. Sigar kuma ita ce if'al ko liyaf'al ko waliyaf'al. Fa innahum ja'alu hadhihi as-sighata amra. Su ma'abuta harshen larabci sun sanya wannan siga a matsayin amru, a matsayin umurni. To in ka zo ka ce wannan siga ba ita ce umurni ba, ka saba musu. Kuma in ka saba musu ya nuna kenan ba larabcin kake ba, wani abu daban kake yi, wani gwalantun kake yi. To kaga kuma wannan an riga an fita tsarin da ake kai. Mu muna magana ne kan larabci da irin yadda lafuzan larabci suke nuni kan ma'anannuka. Wa farraqu bainal amri wan nahyi, kuma su masana harshen larabci sun bambance tsakanin al'amru wan nahyi, umurni da hani. Faqalu, suka ce babul amri if'al, babin umurni ga yadda umurni yake, if'al. Kuma su suke cewa a cikin littattafansu na luga babun nahyi. Babun nahyi kenan sigarsa shine la taf'al. Kama mayyazu bainal madi wal mustaqbali, kamar yadda suka bambance tsakanin Abin da ake kira madin da kuma abin da ake kira mustaqbal, mustaqbalun. Wato alfi'lul madi da kuma alfi'lul mustaqbal, ko fi'lul madin da kuma fi'lul mustaqbal, ko fi'lul mustaqbal. Wa hadha amrun na'lamuhu bid-darura min kulli lisanin. Kuma wannan lamari abu ne da ake saninsa ba tare da an koya ba, haka kowa zai ji sani ya tabbata cikin kwakwalwarsa. Shine ma'ana bid-darura. Kowane harshe, a harshen Hausa za a ce ka yi, umarni kenan, i karanta. Shine wa haza amrun na'lamuhu bid-darurati min kulli lisanin min al-arabiyyati, na daga harshen Larabci, wal ajamiyya, da kuma harshen ajamiyanci, to wa Turkiya. Ba san ma'anar wa Turkiya, mai ma'anar sana ai da aka ce ajamiya ya haɗa Turkiya da Hausawiya da kowane harshe ma in ba Larabci ba. To ba da ya damuwa, bari mu karanta abin da aka rubuta. Kowane harshe ma haka yake, harshen da ba Larabci ba kamar harshen Turkanci, wasairin lughat, da sauran ma harsuna. La yushakkikuna fihi itlaqun ma qarinati at-tahdid wa nawihi fi nawadir al-ahwal. Ay itlaqun ma qarinati at-tahdid, sake wannan lafazi na amru if'al, tare da ƙarinan da take nunawa yanzu ba aikatawan ake so ka yi ba, a'a ana tsoratar da kai ne, shine ma'ana ma qarinati tahdid. Ko kuma a'a ta'ajiz, ana son a gwada maka kasawar ka ce, ba wai don ana son ko kai ba. Qul kunu hijaratan, kunu hijaratan, kun hijaratan, an san ba hijara din zaka zamanto ba, ladai ana son a gwada maka ga wani abin da ba za ka iya yi ba. To kasancewa ai itlaqin lafazin nan na amru tare da ƙarinar da take nuna mana cewa ba amrun ake buƙata ba, a'a tsoratarwa ne ake buƙata, ko tamanni ne ake yi, ko labari ake son bayarwa, ko addu'a ake yi, ko ana son a walakanta wani ne, ko ana gwada cewa a yi amma ta hanyar mustahabbi. To wani bihi da makamancin wannan fi nawadiril ahwal, a wasu ɗan lokuta ba kullum ba. To wannan la yushakkikuna fihi, ba zai sa mu yi shakka game da kasancewan sigar amru ɗin nan shine if'al ba, ko amru yana da siga ba. Kun fahimci larabci? Wa hadha amrun na'lamuhu bid-darurati min kulli lisan min al-arabiyyati wal-ajamiyyati wat-turkiyyati wa sa'iri al-lughati la yushakkikuna fihi itlaqun. Ay itlaqun ɗin nan tare da karina la yushakkikuna fi, ay la yushakkikuna fi kauni hadhihi sigha sighata amrin. An gane? الثاني، أي الوجه الثاني، fiska ta biyu, أن هذا biye muku yadda da maganar ku cewa al'amru bai da siga ko ifal ɗin nan ba siga bace ta amru, yufdi ila salbi fa'idatin kathiratin min al-kalam, zai kai ga wato bata ko wofintar da yawa daga cikin fa'ida, ko wofantar da fa'idan da yawa daga cikin magana, wa ikhla'il wad'i an kathirin min al-fa'ida, da kuma wato raba tsarin luga tun tashin farko, raba ta da yawa da fa'idoji da yawa. Idan mun ce amru bai da siga, idan muka biye muku muka ce amru bai da siga, Wannan zai kawo barna da yawa cikin tsarin harshe, kowane harshe ma. Wafil jumla, a dunkule dai ko a taƙaice dai, falishtiraku ala khilafil asli, cewa wannan lafazin if'al inna akwai ishtiraki cikinsa ba gaskiya ba ne. Al'amuru sigarsa kenan if'al. Samun lokaci-lokaci idan ana amfani da wannan sigar amma kuma a samu ƙarinar da siyaƙi ke nuna cewa yanzu ba amrin ake nufi ba, wannan ba zai sa a ce akwai ishtiraki a cikin wannan sigar ba, domin al-ishtiraku khilaful asli ne. An fahimta? Li'annahu yukhillu bi fa'idati al-wad'i, saboda zai bata fa'idar da tsarin abin da harshe ke ajiyewa tun tashin farko. Wa huwa al-famu, shine wato yadda ma'abuta harshen za su fahimci aka ce lafazi kaza, duk lokacin da aka zo aka ce zo, ana nufin katako ne ko a kawo ka ko wani abu zuwa wurin mai magana. Saboda haka fasahihu, abin da yake ingantacce, anna hadhihi sighatul amri, wannan siga ce ta amru. If'al ko wal yaf'al sigogi ne na amru. Summa tustamalu fi ghairihi majazan, sannan akan yi amfani da wannan sigar fi ghairi, cikin ai fi ghairi al'amri, cikin wani al'amru majazan, amma bisa ga majazi kawai, bisa ga majazi akan yi amfani da shi waninsa, akan yi amfani da wannan siga a yi nufin wani amru idan ma'alƙarin da ta in aka ga wata ƙarina a matsayin majaz. Kastimali alfazil haqiqati bi asriha fi majaziha, kamar da ake amfani da dukkan sauran kalmomi da asalin su na haƙiƙa ne, amma sai amfani da su cikin wata ma'ana a matsayin majazi saboda wata ƙarina a siyaƙin magana. Wallahu alam. Mu ci gaba ne? Faslun. Wala yushtaratu fi kauni al-amri amran iradatul amri. Ba a sharɗanta iradatul amiri, nufin mai umurni, ba a sharɗanta nufinsa wai sai yayi nufi. Ba sharaɗi ba ne mai umurni a ce sai yayi nufin umurni a lokacin da ya hurta sigar amur, ko ba umurnin ko ba nufin a cikin zuciyarsa. Mu dai in ya ce zo, to mun san umurni yake da a zo. In ya ce zauna, mun san umurni yake yi da a zauna. In ya ce tafi, mun san umurni yake da a tafi. Sawa'un yana nufin a zo ɗin a zuciyarsa ko ba nufin a zo, yana nufin a zauna ɗin a zuciyarsa ko ba nufin a zauna. Shine ma'anan wala yushtaratu fi kaunil amri amran iradatul amiri. Fi qawlil aktharina, a cikin maganar mafi yawa na maluman usulul fiqh. Wa qalat al mu'tazila, amma mu'tazilawa cikin wato maluman mu'tazila cikin maluman usulul fiqh cikin mu'tazila su sun ce innama yakunu amran bil irada ay bi iradati al amiri. Suka ce umurni baya zamantowa umurni sai tare da nufin mai umurnin, amma ba umurni yake a zuciyarsa ba, to ba sigar, ko da ya faɗi sigar umurnin, to ba za a ɗauke shi umurni ba. An gane? Wannan khilafi ne tsakanin mu'tazila da wasu mu'tazila cikin maluman usulul fiqh. Wa haddahu ba'dhum bi annahu, sashin maluman usul yayi ta'arifin abin nan shi amr din da cewa bi annahu iradatul fi'li bil qawli ala wajhi al istila, wato shine nufi, iradatul fi'li bil qawli, nufin aiki. Kaga wannan tarifi mu'tazilawa kenan za su yi shi.
Nufin aiki kenan. Su a wurin su amiri idan babu nufi a cikin zuciyarsa ba zai zama to amru ba. Shi yasa sashin su ya ba da tarifin amru din bi annahu, cewa shi iradatul fi'li, nufin aiki ne, bil qawli, ta hanyar huruci da za a hurta da harshe, shine alqawlu. Kuma hurucin da za a fitar ala wajhil istila, a matsayin na sama ne ke bawa na ƙasa umarni. Ala wajhil istila, a matsayin na sama ne ke bawa na ƙasa umarni. Bari mu tsaya nan, sannan mu tashi in Allah dai daga wahaddahu ba'dhum, a nan za mu tashi in Allah ya. Ta a littafinmu na Mizanu Zahab fi Sina'ati Shi'r al-Arab na Ahmad al-Hashimi, karatunmu zai fara daga shafi na 51. Wadi? Daga ina za mu tashi a shafi na 51? Misalu? Na'am, nan za mu tashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Misalul arudati al-ula. Misalin aruda ta farko. Dama mun ce kamil yana da arudai guda uku. Yana da adrubai ko barbi guda tara. Yanzu za mu ba da misalin aruda ta farko, wato mutafa'ilun kenan. Wa darbuha al-awwal, da kuma darbinta shi ma zai zamanto mutafa'ilun. Wato baitin da za a gina shi ko da za a yi wazaninsa akan mutafa'ilun, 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 mutafa'ilun. Ga misalin sa a nan. Inni la ajbunu min firaqi ahibbati wa tuhissu nafsi bil himami fa ashja'u. Inni la ajbunu fi firaqi ahibbati wa tuhissu nafsi bil himami fa ashja'u. Inni lallai la ajbunu min firaqi ahibbati, la ajbunu, nakan yi rauni, min firaqi ahibbati, saboda rabuwa da masoyana. Idan masoyana suka rabu da ni, suka tafi suka bar ni, nakan yi rauni, nakan ji duk bana jin daɗi, na kasa yin komai. Suka rabu da ni, musamman suka mutu suka bar ni, wadi? Ko suka tafi wani wurin da haɗuwar mu zai wahala. Inni la ajbunu min firaqi ahibbati wa tuhissu nafsi bil himami fa ashja'u. Wa tuhissu nafsi, sannan nafsi raina, wa tuhissu tana fahimta, tana ji a cikin jikinta, a cikin zatinta tana ji bil himam, Tana jin wannan musiba ta mutuwa na rabuwa da abokai da ta same ni, tana jin abin. Amma dai fa ahja'u, sai na yi ƙoƙari na yi ta maza, tunda dai ba yadda za a yi, tunda ni na da rai dole ne na rayu. Amma dai tabbas nakan ji jikina ya mutu. Wannan baiti baiti ne da aka gina shi akan mutafa'ilun ko mutfa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutfa'ilun ko mutafa'ilun, mutfa'ilun, mutafa'ilun.
Ko ka ce mutafa'ilun, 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 mutafa'ilun. Aka ce ka yanka shi shine a nan taqdihu. Inni la aj mustaf'ilun. Abin da yasa aka ce mustaf'ilun nan ai mutfa'ilun ne. Ko kun san da ya zama to mutfa'ilun wani illa ya shigo shi? Amma yanzu wannan tun da illan cikin hashu ne, ba mu zo kan magana kan illolin da suke shiga cikin hashu ba, muna magana ne kan illolin da suke shiga cikin arud da kuma me? Da kuma darb. Yawwa. Inni la ash mustaf'ilun. Bunu min fira mutafa'ilun. Ahibbati mutafa'ilun. Wa tuhissu nafs mutafa'ilun. Sibil hima mutafa'ilun. Mifa ashja'u mutafa'ilun. Bunyamin, karanta, yanka mana baitin.
Inni la'at mustaf'ilun. Bunu min fira mutafa'ilun. Ahibbati mutafa'ilun. Wa tuhissu nafs mutafa'ilun. Siyabil hima.
Sibil hima.
Mustaf'ilun. Mifa ashja'u mutafa'ilun.
Mutafa'ilun. To, saboda haka a nan a wannan baiti za ku ga al'aruda sahiha wa darbu sahihun. Wadih? Sai misalul arudati al'ula. Sai kuma har yanzu misalin arudatul ula mutafa'ilun, amma darbinsa shi kuma mutafa'il, mutafa'il. Gashi a nan. Ama almamati yatibu aishuka ya akhi. Hayhata laysa ma'al mamati yatibu. Ama almamati yatibu aishuka ya akhi. Hayhata laysa ma'al mamati yatibu. Ama almamati yatibu aishuka ya akhi. Yanzu ya akhi, ya ɗan uwana. Amma almamati yatibu aishuka, tare da mutuwa ne rayuwarka za ta yi daɗi? Ba gaskiya ba ne. Ba yadda za a yi rayuwarka ta yi daɗi tare da mutuwa. Haihata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Laysa ma'al mamati ay yatibu aishun. Ay laysa yatibu aishun ma'al mamati. Shine ma'ana haihata, har abada ba zai yiwu ba. Sam ba haka ba ne. Laysa ma'al mamati yatibu aishun. Wato rayuwa ba za ta yi daɗi tare da mutuwa ba. In kaga ana jin daɗi, ana fara'a, ana murna, to mutuwa ba ta ziyarce ku ba. Amma mutuwa ta ziyarce ku, ba maganar jin daɗi da farin ciki. Ta. Amma almama, yanzu za mu takɗiyinsa. Amma almama mutafa'ilun. Tiyatibu ay. Tiyatibu ay mutafa'ilun. Shuka ya akhi mutafa'ilun. Shuka ya akhi, shuka ya akhi mutafa'ilun. Hayhata lay mutfa'ilun ko mustaf'ilun. Wadih? Hayhata lay mustaf'ilun. Sama almama mutafa'ilun. Tiyadibu.
Tiyadibu mutafa'il. Tiyadibu mutafa'il. Ama almama, ama almama mutafa'ilun. Tiyatibu ay mutafa'ilun. Shuka ya akhi mutafa'ilun. Hayhata lay mustaf'ilun ko mutfa'ilun. Sama almama mutafa'ilun. Tiyatibu mutafa'il. Tiyatibu mutafa'il. Muhammad Awwal, yanka mana shi.
أما الممات متفاعل. يطيب أي، يطيب أي متفاعل. يا أخي متفاعل. هيهات لي.
Na'am, hayhata lay.
لي مستفعل. سمع الممات متفاعل. يطيب متفاعل.
Mutafa'il. Na'am. مثال الأروضة الأولى متفاعل مع الضرب الثالث فعل، فعل، فعل. لمن الديار برامتين فآقلي درست وغير رسمها القطر. لمن الديار برامتين فآقل درست وغير رسمها القطر. لمن الديار برامتين فآقل. Addiyaru, gidan nan ko anguwan nan, biramataini, a garin nan da ake kiransa Ramatain, fa'aqilun, da kuma garin nan da ake kiransa Aqil. Liman, wa ya mallaki wannan wurin ne? Wa ya mallaki wannan gidan ne? Gidan nan da ke Ramataini, daga Ramataini sai kuma Aqil. Wa mallaki wannan gidan nan? Gidan da durisat, da ya rududdige, ya tsufa, ya faffaɗi. Wa ghayyara rasmaha alqatru. Alqatru shine duk wani abin da ya sauko da yake da ɗigo, ruwan sama da sauransu. Yau da gobe ruwan sama da ake yi, alqatru ruwan sama, wa ghayyara alqatru rasmaha, ay ayata, alamomin gidan duka ruwan sama yayi me? Ya shafe su, ya jujjuya, ya jirkita su. Liman ad-diyaru biramatayn fa'aqilin durisat wa ghayyara rasmaha al-qatru. Yanka wannan baiti shine liman ad-diya mutafa'ilun, rubiramatai mutafa'ilun, nifa'aqilin mutafa'ilun, nifa'aqilin mutafa'ilun. Liman ad-diyaru biramatayn fa'aqilin, liman ad-diya mutafa'ilun, rubiramatai mutafa'ilun, nifa'aqilin mutafa'ilun. Durisat wa ghayy mutafa'ilun, durisat wa ghayy mutafa'ilun. Yara rasmuha mutafa'ilun, yara rasmuha mutafa'ilun. Qatru fa'lun, qatru fa'lun. Durisat wa ghayy mutafa'ilun, yara rasmuha mutafa'ilun, yara rasmuha mutafa'ilun. Qatru fa'lun, Qatru fa'lun. Wadi? To, malamin, yanka mana baitin muji. Na'am. Aiwa. Na'am.
متفاعلون. نفع عاقل.
Nifa aqilin.
نفع عاقل. متفاعل. درست وخي.
Durisat.
درست وخي.
Na'am.
متفاعل. يرى رسمها.
Yara rasmahal.
يرى رسمها. متفاعل. فعل.
Fa'lun. Na'am. Mu ƙara ɗaya. Misalul arudati saniya, misalin arud, ko kuma dai ne ya kamata mu kwana? To sai mu kwana nan ko? Bari mu ƙara maimaitawa ko da abin nan. Misalul arudati al-ula mutafa'ilun wa darbuha al-awwalu ko wa darbuha al-awwal wa darbiha al-awwali, ay wa misalu darbiha al-awwali shi ma mutafa'ilun. Gashi nan: inni la ajbunu min firaqi ahibbati wa tuhissu nafsi bil himami fa ashja'u. Inni la ajbunu min firaqi ahibbati wa tuhissu nafsi bil himami fa ashja'u. Inni la ajbunu min firaqi ahibbati wa tuhissu nafsi bil himami fa ashja'u. Nakan yi rauni saboda rabuwa da masoyana, kuma raina wato takan ji zafin mutuwa. Shine a tuhissu nafsi bil himam, al himam qada'ul maut wa qadaru. Nakan ji zafin wannan kaddara ta mutuwa da sauko mana, amma fa ashja'u, sai na nuna ƙarfin hali, na nuna me ake kiransa, mazakantaka ko me ake cewa. Ta yanka wannan baiti taban mun ce baiti yana daga cikin mutafa'ilun, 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 mutafa'ilun. Ga yadda za mu yanka shi a nan: inni la aj mustaf'ilun bunu min fira mutafa'ilun li ahibbati mutafa'ilun وتهس نفس متفاعل سي بالهماء مستفعل فأشجع متفاعل فأشجع متفاعل. Sannan misalul arudati al-ula, har yanzu dai misalin aruda ta farko, amma darbinta zai zamanto wato mutafa'il, mutafa'il. Ga wannan baiti: amma almamati yatibu aishuka ya akhi, hayhata laysa ma'al mamati yatibu. Amma almamati yatibu aishuka ya akhi, hayhata laysa ma'al mamati yatibu. Dan wana, ya kai dan wana, yanzu tare da mutuwa ne rayuwarka za ta yi kyau? Har abada haka ba zai yiwu ba. Laysa ma'al mamati yatibu, wato rayuwa ba za ta ji ba ta daɗi ba tare da mutuwa. Duk inda mutuwa ta sauka, to bakin ciki ya sauka gurin dole. Ga yadda za mu yanka wannan baiti. Baitin mun riga mun sani an yi shi ne akan, an gina shi ne akan mutafa'ilun, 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 mutafa'il, mutafa'il. Barbin kenan.
To saboda haka sai mu ce amma almama mutafa'ilun tiyatibu ay mutafa'ilun shuka ya akhi mutafa'ilun hayhata lay mustaf'ilun sama almama mutafa'ilun tiyatibu tiyadibu mutafa'il tiyadibu mutafa'il. Misal al-arudati al-ula mutafa'ilun, misalin aruda na farko dai har yanzu mutafa'ilun ma ad-darb ath-thalith tare da darbi na uku fa'alun. Dama mun ce aruba ta farko tana da nawa? Tana da darbi uku. Yawo. Saboda haka barbin aruda ta uku, abin nan, barbi na uku cikin ga aruba ta farko fa'lun ne. Saboda haka an gina shi ne akan mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun, sadrin baiti ya kare. Sai ajuzi mutafa'ilun mutafa'ilun fa'lun. Wadi? Baitin an gina shi akan mutafa'ilun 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 fa'lun fa'lun. Ga misalin sa a wannan baiti. Liman ad-diyaru biramatayn fa'aqilin durisat wa ghayyara rasmaha al-qatru. Liman ad-diyaru biramatayn fa'aqilin durisat wa ghayyara rasmaha al-qatru. Liman ad-diyaru, wake da gidan nan, biramatayn fa'aqilin, aramatain da aqil, durisat, gidan nan da ta rududduge, kuma alqatru, ruwan sama na yau da gobe na shekara da shekara shekara, wa gayyara wal qatru ghayyara rasmaha, ruwan sama ya jirkita alamarta, rasmaha bi mana ayataha. Wadi? Ta yadda za mu yanka wannan baiti na liman ad-diyaru biramatayn fa'aqilin durisat wa ghayyara rasmaha al-qatru shine haka, kamar haka: liman ad-diya mutafa'ilun rubiramatai mutafa'ilun nifa'aqilin mutafa'ilun durisat wa ghayy mutafa'ilun yara rasmuha mutafa'il, yara rasmuha mutafa'ilun qatru fa'lun. Muna sauran lokaci? Ta.
Ma'anar diramatai
Gurare ne. Ramatain da aqil duk gurare ne, sunan wuri ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Tambaya na akan littafin Nailul Awtar ne.
Aiwa.
Ya ce a shi Muntakal Akhyar dama ba Ibn Taymiyyah wannan Shaykhul Islam ne ya rubuta shi ba?
A kakansa ne. Ba Shekul Islam Ibn Taymiyyah mashhurin ba. Da yake family ne na masu karatu. To amma da kakansa da babansa duk manyan maluma ne. Amma shi da kakan su suka fi shahara, su suka fi ilminsu ya zarce ilmin baban nasu. Kakan mashhurin malami ne mai littafai da yawa. To shi kuma uwa uba haka, amma baban dai shi ma malami ne, sai dai yana tsakanin babansa da ɗansa duk ya fi shi shahara ko ya fi shi karatu mai yawa.
Na kakan ne ko na
A na kaka dai, na kaka ba na jika ba. Ibn Taymiyyah wanda yake shahararren shine jika, ba shi ya rubuta Almuntaka din ba, kakansa ne.
Littafin Al-Muntaka wallafan kakansa ne, wanda Shaukani shi kuma ya zo ya masa sharhi. Yawa, shi kakan ya tara hadisai ne kamar yadda Ibn Hajar ya tara hadisin Bulugul Marami. Ai hadisai ne ya tara na hukunce hukunce ba tare da ya musu sharha ba, hadisan kawai tattara. Wannan dama ana wannan talifin a tattara hadisai a cikin babuka daban-daban. Mai karantarwa ya zo shi zai riƙa sharha da kansa. Yawwa, to shi ma Ibn Taymiyya yayi wannan, Ibn Taymiyya al-Jadd. Ai kamar Ibn Rushd ne. Ibn Rushd shi ma akwai Ibn Rushd al-Hafid babban, shi ya fi shahara, shi ne wanda yake da manya-manyan littafai volume da yawa irin su abin nan Albayan wa Tahsil masawar Malikiya, volume volume da yawa sosai. Shi ne mai littafin Al-Mumahhidat cikin fikhun Malikiya har yanzu. Yana talifai da yawa, manya-manyan littafai shi kakan. Shi jikan filosofi ne, philosopher ne shi. Kawai abin da ya shafi fikhu shine wannan abin da yawa fuqaha dan taimaka mana da irin hanyar su ta falasifa. Shi Ibn Rushd al-Hafid kenan wanda muke karanta littafin sa Al-Bidayatu wan Nihaya. Yawo. To, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.